Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanku da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya jagoranci kuma dukkanin lamuranmu. To alhamdulillahi, yau mun zo muku da sirri mai ƙarfin gaske. Wannan sirri ne na kiran mace. Wato in dai ka yi shi, to duk inda take sai ta zo, sai ta zo gurinka. Sirri ne na kira wanda in aka yi shi da kanta za ta zo gurinka. To amma sharaɗi shine nan kar ka aikata ba daidai ba. In ka aikata zina, wannan tsakaninka ne da Allah. Saboda za ta mallaka maka komai nata ne, duka ruhinta za ta mallaka maka sai yadda kai da ita. To saboda haka a ji tsoron Allah. Wanda kuma ya ce dole sai ya yi zina da ita, to wannan tsakaninsa da Allah. Kuma mu ma ban ba shi izini ba, ban ba shi wannan sirri ba. Mun bayar ne domin a yi aure, yauwa mutum ku samu daidaito a tsakaninka da budurwarka ko kuma matarka. Wanda suke samun matsala da kuma wanda ko da a ce ma ba kwa samun matsala, to yana da kyau a yi domin dai ka samu ƙarin soyayya a wajenta. In sha Allahu ta'ala. Wannan sirri lallai sirri ne wanda yake mai ƙarfin gaske. Saboda haka ya sa muke gargaɗi kar mutum ya yi wa matar da ba aurenta zai ba. In sha Allahu. Yadda ake sirrin kamar yadda kuka gani, a gaba ɗaya komai da kuka gani a cikin nan rubutawa ake yi a jikin farar takarda. Farar takarda wacce babu zane a cikinta. Ita ce ake rubutawa. Kuma za ku ga akwai rubutu ya yi sama, akwai wanda ya ƙasa. To wanda aka rubuta "Walaƙad hammat bi wa hamma biha", to a gaba za a sa sunanta. Wanda ya kallo ƙasan gaba sunanta za a sa. Shi ma kuma wancan da ya kalli sama sunanta za a sa a gaba shi ma. Shine gashi nan fulanata. To shine sunanta za a sa a nan. Sannan kuma saman nan da kuka gani, duk inda kuka ga an buɗa, an buɗe wannan circle ɗin, to nan ma sunanta za a sa. Gaba ɗaya. Sannan bayan haka tsakiya gashi nan an rubuta Allahu, to ƙasa shi ma sunanta ne za a sa. To haka ake yi duka a jikin wannan takarda bayan an gama rubutawa duka, yauwa to sai a samu ainihin mallaka. Amma mallakar ta gari. Mallaka gari, wani ice ne ake ce masa mallaka. Sannan kuma za a samu manta'uwa. Sannan za a samu ainihin rumatul jinni da kuma duhunul ijaba. Yauwa idan aka zuba wannan mallaka da manta'uwa a kan sunayen da aka rubuta, duk inda aka sa sunan nan, to za a barbaɗa wannan abu. Ana barbaɗawa kuma sai a zuba wannan turaruka su kuma a kai. Yauwa da an yi haka shi kenan sai a nannaɗe ya zama laya. In ya zama laya sai a je a samu ƙasan murhu inda ba za ta ƙone ba amma kuma zafin zai riƙa kai mata. Yauwa to sai a samu a binne a nan gurin. To in sha Allah in dai an yi wannan shi kenan an gama aiki. Yauwa sai ka zo ka samu abin sadaka, abin da ya samu mata yassara. In kana da dama da za ka yanka zakara ko tinkiya ko ɗan ko akuya, to duka babu matsala. In mace ce za ta yi shine za ta yanka namiji, wato ko zakara ko bunsuru ko kuma ta yanka rago. In sha Allahu. Amma in ya kasance mace ce mutum zai mallaka shine zai yanka dabba wacce take mace. To in sha Allahu wannan sirri an gama, da kanta za ka ga ta zo inda kake cikin yardar Allah. Alhamdulillah, masha Allah.